Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Saƙo zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar a dangane da wani abu da mulkin soja ya kawo a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, da kuma yadda za ka ji dakarun sojojin ƙasar Nijar suka samu wani gagarumin ci gaba. Kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku rahotannin kai tsaye ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Hakan ne sa idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu, domin a yanzu haka mutane da yawa suna ta maganganu a kan lamarin. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labari da ɗumi-ɗuminsa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ka ji wasu abubuwa da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda a yanzu haka, mai sauraro, na san cewa in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole za ka tofa albarkacin bakinka a kan al'amuran da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Domin a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan rahoton. Haka zalika a yanzu haka mutane da yawa sun fito sun bayyana ra'ayinsu a kan yadda suke ganin mulkin shugaban ƙasa ceton ƙasa Birgeniya Abdurrahman Tchiani zai kasance, sakamakon yadda suke ganin cewa har yanzu bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa ya kare mutuncin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika yana ba wa sojojinsa kulawa. Hakan ne sa a yanzu haka wannan lamarin ya faru. Ga dai cikakken rahoton, ka saurara ka ji yadda abubuwa suke ta faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode. Ga cikakken rahoton, ka saurara.
Inda gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta ƙaddamar da aikin gina wa sojojin ƙasar gidaje kusan 1,000 a wani mataki na ba su damar mallakar muhalli a cikin tsokin watanni, don ba su sauƙin samun kuzari a fagen daga a yaƙin da suke da ta'addanci. Sai da wasu 'yan ƙasar ta Nijar sun so bayyana fatan ganin hukumomin sojan ƙasar sun yi adalci ta yadda ba za a yi kashin dankali ba a yayin rarraba gidajen. Wakilin mu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na ɗauke da ƙarin bayani.
Kuɗi tsaba miliyan 6,000 da miliyan 300 na sefa ne, kwatankwacin miliyan 10.5 na dalar Amurka. Wannan aiki zai laƙume wajen gina gidaje 882 zuwa ga jami'an tsaro na rundunar Garde Nationale. Kuma da yake jawabi a wajen bikin ƙaddamar da aikin gine-ginen, ministan cikin gida na Jamhuriyar Nijar, Janar Muhammad Tumba, ya bayyana mahimmancin aikin, yana mai cewa.
Ce projet de logements sociaux.
Ya ce shirinmu na gina waɗannan gidaje hujja ce da ke tabbatarwa duniya da cewa ikirarin da muke yi na inganta rayuwar al'umma da sojojin ƙasarmu ba magana ba ce ta fatar baki kawai. Kuma wannan aiki ba zai tsaya ba ga batun gine-gine kawai. Babban shiri ne muke ɗauke da shi na neman gina kyakkyawar makoma ga ƙasarmu ta Nijar.
Construction de l'avenir de notre nation.
Shi ma dai babban kwamandan na rundunar jami'an tsaro ta Garde Nationale da za ta ci moriyar wannan aiki, Colonel Major Ahmed Sidiyan, ya bayyana tasirin wannan aiki ga rundunar tasu.
Ce projet de 882 logements
Ya ce samun waɗannan gidaje 882 zai taimaka sosai ga sauya yanayin rayuwar sojojinmu da iyalansu. Kuma rukunin farko na gidaje 300 da za a fara ginawa, za a ba da fifikon mika su ne ga sojojinmu waɗanda suka jikkata a fagen dagar yaƙi da ta'addanci da ƙasar mu ta dukufa a cikinsa.
Le Niger est fortement engagé.
To ko yaya tsaffin sojojin Nijar suke kallon wannan shiri da hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar suka bijiro da shi na samar da muhalli ga sojoji? Alhaji Musa Tankadiya tsohon soja ne kana jami'i a babban ɗakin shawara na tsaffin sojojin ƙasar Nijar.
Gina gidaje ga Wannan babban muhimmanci ne, don saboda shi soje in ya dama da mara, in ya je bisa hilin daga, ya san yana da gida inda yake kula da iyalin shi, ko Allah ya amshi ran shi, to ya san iyalin shi ba su da wani matsala. Kun san in ba gwamnati ta sa hannu ne ta tsayin daka, salar na soja nawa ne baka iya mallaki gidanka.
Sai dai waɗansu 'yan ƙasar Nijar sun bayyana fatan ganin ba za a yi rabon kura ba wajen raba waɗannan gidaje bayan kammala aikin ginin nasu. Cangaca Limbo Shaibu, wani ɗan fafutukar kare demokrasiya a Nijar, na daga cikin masu wannan damuwa.
A yi adalci wajen rabon wannan gidaje, saboda mun san kullum a cikin harkar soja ana danniya, ana haɓa ba karama. Kenan ƙananan sojoji wanda suke zuwa filin daga su ne ya kamata a fara ba ma wani muhalli. Kuma manyan sojoji ina suke buƙatar ma gida? Saboda kowa ya sani dai sun yi kowa kuɗi a Nijar. Su daman a gine suke, sun yi zaman miliyardar, sun yi kowa kuɗi a Nijar, kuma gashi nan su suke da iko a hannunsu.
Za a dai share shekaru 3 ana gudanar da aikin gina waɗannan gidaje ga sojojin ƙasar ta Nijar. Aikin da ya zo kwanaki kalilan bayan raba waɗansu gidaje guda 100 da hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar haɗin gwiwa da ƙungiyar OIC International Charity Organization mai zaman kanta suka yi ga wasu daga cikin iyalan sojojin ƙasar ta Nijar da suka mutu a fagen daga.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan rahoton, na san cewa ka ji yadda aka ba wa sojoji gidaje a dangane da yadda mutane da yawa suka ga cewa alhalin abin da yake faruwa da iyalansu ya kamata a taimakawa da iyalan nasu da gidaje. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa suke ta bayyana ra'ayinsu akan wannan rahoton da suka saurara. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole za ka yi farin ciki da jin wannan labarin, ganin yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Abdurrahman Tchiani ya yi wannan rabon na arziki, domin kuwa a yanzu haka duk wani ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, haka zalika duk wani sojan ƙasar jamhuriyar Nijar yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa akan wannan abin da ya faru a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kuma a yanzu haka mutane da yawa suna ta farin ciki akan ganin yadda shugaban ƙasarsu, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kare mutuncin ƙasarsa ta Nijar, haka zalika kuma ya ba wa talakawa tsaro 100%. A yanzu haka mai sauraro, me za ka ce akan wannan rahoton da muka kawo maka a halin yanzu? Mu da nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.